Wannan littafi Rahiqul Makhtum akan tarihin manzon Allah daga da yadda kafin a je nan aka buɗe da tarihin yadda aka san ƙasar Larabawa har suka zo yadda suke yanzu, har zuwa aka samu manzon Allah. Mun zo a wannan masallaci na bakin kasuwa muke yin sa, kasuwar Jimeta Jambulo. A yau insha Allah za mu ɗan dakata domin idan muka shiga wannan topic ɗin yana buƙatar a masa karatu uku. Wannan sati kuma zan koma makaranta. Saboda haka sai na zaɓi in yi magana akan abun da muka fuskanta, musamman mu 'yan arewa, na ƙarancin tsari da muke da shi, wanda shi ne kusan Ummul aba'isin wasu daga cikin wahalhalun da muke ciki, wasu sabuba da suke jawo tawayan imani bayan mutum da mai imani. Shine abun da ya shafi tsari na tafiyar da dukiya kuma da nemanta don tarbiyyar gidanka da karan kanka da iyalanka baki ɗaya, da ma wanda kake tare da su, don a zauna ba cuta ba cutarwa. Ya ce dukiya ni'ima ce kuma arziki ne. Shi kuwa arziki, musamman wannan ni'iman, Allah ya yi ta ne domin ta zama hanya na jin daɗin rayuwar duniya da za ka yi kai ɗan adam. A cikin shekarun da manzon Allah ya kira sittuna au saba'un, shekara 60 ko shekara 70, sai kaɗan suke iya ƙetare wa'annan shekaru da ransu. Amma hanyar jin daɗin baka cuta ba, ba cuta ba cutarwa, yadda Allah yake so ka yi haka ka yi. To da dukiya ake samun irin wannan tsarin rayuwar. Hanya ce da take kai ka ga irin wannan rayuwar. Saboda haka duk wata hanya kuma da za ta raba ka da dukiya, to wannan hanya ka sani, ko ka fi kowa imani a duniya, wannan hanya ce ta farko da za ta raba ka da imani. Hanya da ake samun imani, ka zama kana iya yi wa Allah biyayya yadda ya kamata, shine ba yawan nafiloli ba ne kadai, ba yawan azumi na nafila ba ne kadai, ba iya sada zumunci ba ne kawai, har da ka zama kana da dukiya domin ka iya ɗaukan nauyin da Allah ya wajabta maka ka ɗauka. A duk lokacin da ka gaza akan iya nauyin ɗaukan nauyin da Allah ya wajabta maka ka ɗauka, kuma wannan nauyin da dukiya ake sauke shi, in dai kai sakaci wajen kasa ɗaukar nauyin nan, ka sani baka cikin lalle kana cikin wanda imanin su yayi baya, kana cikin wanda ba sa tsoron Allah, in kai wa kanka sababi. Kuma sabuban kullun yin su muke ta yi. Za mu ji. Ya ce wadda fa Allah ya bawa dukiya yuɗi, shi fa badawa yake. Kullum za ka same shi shine mai badawa. Kai kuwa musulmi, Allah ya turo ka ne ka zama mai daraja a duniya, kuma mai daraja aka turo ka. Shi sa ma kai aka ba amanar duniya. Yanzu Allah a wajensa, wadda suke riƙe da duniya a wajensa, musulmai ya ba amana. Yanzu manzon Allah da baya raye, kai ne wakilinsa a cikin gidanka, kai ne wakilinsa a duk inda kake rayuwa, kai ne wakilin manzon Allah. Shi manzon Allah rayuwarsa duk abun da ya shiga hannunsa ya gwammace buƙatar wani ta biya akan nasa. Haka ya koya wa sahabbai, kuma kai ma haka ake so kai. Shi sa Allah yake cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa. Suna tasirantar da biyan buƙatan wani akan nasu, ko da suna da buƙata da shi wannan abun da za su ba da. Da suka ga manzon Allah haka yake, su ma haka suka yi. To wannan shine darajar ka ta cika na wakilin manzon Allah. Wanda yake da ita fa badawa yake, ba nema yake a bashi ba kullum. Kar ka zama kaskantacce, ka zama kai ne kake nema a baka. Duk wani nau'i na ni'ima da ka samu a duniya wanda Allah ya baka, in dai kullum nema kake a baka na wannan abun, to kai ne a ƙasa. Shi yasa manzon Allah yake cewa yadul ulya khairun min yadi sufla.
Hannu wanda yake sama shi ya fi alkhairi a wajen Allah akan hannun da yake ƙasa, wato hannun da yake karɓa. Wai wasu in za a ba su, wai sai ya juya hannunsa ta sama, wai shi za a ai ma'anar kai mai karɓan ko hannunka ta sama yake, kai ne a ƙasa ba, wato wanda zai baka ya fi ka alkhairi a wajen Allah. Saboda haka ko fa malami kake, ko malami kake, mai bakan nan in dai baka je ka kama sana'a ba, wannan ɗan siyasan da kake bi yake baka, ko kuma mai kuɗin da kake bi yake baka, a wajen Allah ya fi ka alkhairi. Malantan bata sa ka fi shi alkhairi ba. Saboda haka kuwa lalle da ɗalibai da malamai, batun tunanin sai wai a taken a Najeriya, taken malami shine wai in goyi sani bai san kawo ba. Wai malami ya faɗa rijiya, an ce malam kawo kuɗi a cire kawai ayi don Allah. Aka ce malam gashi, wai sai miƙo hannu yana cikin rijiya. Wannan shine taken malamai a Najeriya. Kusan waɗanda da zaka tara malamai 10 waɗanda ba hakan suke ba, cewa jira suke a ba su, to bai wuce ka cire biyu ba. To me bakan ya fi ka daraja, ya fi ka alkhairi a wajen Allah. Ka tashi ka nema abinda kuma ka samu, ka saka wa zuciyarka kawai ka gode wa Allah. In Allah ya kawo wani shikenan, ba a hana wani ya baka ba fa, amma ka tsaya ka saka tsammani, ka kashe zuciya. ‘Ya'yanka ma haka za su taso ai. Kuma hakan wato siffa ce ta kaskanci. Ka zama mai badawa mana, haka ake so musulmi ya zama ai. To shi mai wanda yake da shi yuɗi, shi bashi ake, wala yas'al, baya tambaya a bashi, wala yatlu wa yunfiqu, ciyarwa fa yake, wala yas'alu, shi baya tambaya a bashi don ya ci. In kai mai tambaya a baka ka ci, kaskantacce ne kai tun daga nan duniya, ballantana an tafi lahira. Saboda haka a cikin Sahihul Bukhari, in ji manzon Allah ya ce yadul ulya khairu min yadi sufla. Lalle hannu maɗaukaki wanda yake badawan ya fi alkhairi akan hannu makaskanci, wato wanda shi yake ƙasa kenan. Amma kai mai badawa koyaushe ka kula, ya ce wabda biman ta'ulu, ka kula idan zaka ba da ka mai da hankali akan farkon wanda zaka bawa shine ya zama wanda Allah ya wajabta masu zaka riƙe su, matarka da 'ya'yanka, uwa da uba su ne wajibi. Duk wanda ba su ba wajibi ba ne, su suna layin kyautatawa ne. Sai ya ce wa khairu sadaqati ma kana an zahari gina. Wannan ne ba mu sani ba, wannan kalma da manzo Allah ya koya mana shi kan kusan ba mu san shi ba. Me ake nufi anan? Wato wa khairu sadaqati, in zaka kyautata wa wani, mafi alkhairin sadaka na kyautatawa da zaka yi shine an zahari gina, ka ba wa mutum abin da zai ishe shi, ka ba wa mutum abin da zai ishe shi. Marar lafiya ya zo an caje shi 10,000, ya zo yana neman taimakon 10,000, 10,000 in ka bashi to shine mafi alkhairin sadaka. Ba ka ɗauki a nemi 10,000 ka ɗau 200 ko 1,000 ka bashi, ba ita ce mafi alkhairi ba. Mafi alkhairi ka biya masa bukatarsa da nufin Allah ya umarce ka. Ai kai ma kana kyauta fa, kyauta fa da kuke gani, duk duniya ba wanda bukatarsa ta biya kan kuɗi ko ba a ma yi shi ba tun da aka yi duniya. Duk wanda ya ba da imani ne kawai, ba wai bai da buƙata da su ba ne, ko ba haka ba ne? Ba bai da buƙata da su ba ne. Amma lokacin da zaka ba da, shirya, Allah kai ka umarce ni zan ba da, zan biya masa, kai kuma Allah ka biya min buƙata na, don kai mai cika alkawari ne, kuma in zan biya wa wani ka mana alkawari, kai ma zaka biya mana. Wannan kawai a sirrance ka samu wata hanya da Allah yake karɓa addu'a da ita. Ya fi ka je ka samu wani malami ka ce ma wannan abun da kai ya fi. Sannan ya ce wa man yasta'afif, duk wanda yake neman Allah ya kamar da shi kar ya zama sai ya roƙi wani, to ya ifuhu Allah kuma in dai kullun damuwarsa kada ya roƙi wani, to Allah kuma zai biya masa wannan buƙatar. In dai ya roƙi Allah, ya zamo shi yana ta roƙon Allah, ya Allah kada ka ɗoro min buƙatar da sai na nemi taimako wajen wani. Yanzu akwai bayan Allah da suke nan suna raye a duniya, ba su yadda su roƙi ɗan adam taimakon komai ba. Haka kuma suka koya wa kansu, shikenan kuma a hakan Allah zai tafiyar musu da rayuwarsu. Ko me in dai neman taimako ne ba su yadda su roƙi ɗan adam ba, sai dai Allah. Saboda haka, wa man yastagni, duk wanda ya nemi Allah ya wadatar da shi da abun da ya bashi kawai sun wadace shi, to Allah kuma zai wadatar da shi iya abun da yake hannunka kawai, sai ka ji ya wadace ka, ba sai ka roƙi ka nemi taimakon wani ba. Saboda haka ka sani dukiya tana da muhimmancin da a cikin ginshiƙan musulunci guda biyar sai da aka saka ibadu na dole da dukiya. Akwai zakka a ciki, akwai aikin haji a ciki. Sauran ibadun da za ka yi da gabanka su kuma ba za su yi daɗi ba in ba dukiyar. Saboda haka yau ɗin nan za ku iya yin azumin Ramadan a yau ku kai, mai dukiya sai ninnin kaka lada. Kai iya ladan wannan jin yunwan da kai, shi kuma ladan ciyar da wanda suka yi, domin ladan ciyar da wanda ya yi azumi kawai to ladan azumi ne. To wannan shi kuma sai da dukiya. Saboda haka abun da fa kake nema, ina so in tafi inda za a gwada kai maintaining ne abun da kake nema. Saboda haka daga cikin bauta na dukiya akwai ciyarwa, akwai yi wa mutum rahama, ka yi masa rahama ko bashi kake bin sa ka yafe masa. Wannan rahamar Allah ya alkawari in dai za ka yi wa mutum, wa man yassara ala musirin yassarahu Allahu fid dunya wal akhirah. In baka da kuɗi ta ya za ka yi kai wannan bautan? Duk wanda yake bin wani bashi sai ya yafe masa. Kayi ne kai ma don Allah ya sassauta ma duniya da lahira. Allah ya yi alkawari daga duniya zuwa lahira duk inda tsanani yake kai kuma sassauta ma zai. Wannan bautar sai da wannan ni'imar, sai da kuɗi ake samun su. Saboda haka ka daina ɗaukan kuɗi wai wato ka yi maintaining ɗinsu don ka dinga samun wayannan damammakin. Ka rayu mai daraja, ka rayu mai kai ne kake badawa ba baka ake ba. Matukar kana rayuwa over estimate na rayuwarka, to ba za su taru ba. Muna tafiya ne a Najeriya, hanyar neman kuɗin mu awon igiya ne, bamu da tsare-tsare wadda ma addini ya bamu. Za mu ga abin da addini ya faɗa game da wannan tsare-tsare. Za ku ji matakin mu. Tun da galibin mu haka muke, to za ka ji suwaye mu a cikin Ƙur'ani. Siffar da Ƙur'ani ya kira mu duk duniya ba a yi malamin da ya isa Musa cewa ba haka ba. Za ku ji. Sai yake cewa silatul rahim, sada zumunci, kyautatawa fa shine sada zumunci. Yan uwa ne, abokanai da duk wani wanda kake mutunci, ka zo ka kyautata masa, shine sada zumunci. Ziyara daban fa, sada zumunci daban. Sada zumunci shi da dukiya ake yin sa. Ka ziyarci mutum daban, ka kyautata masa. Wani sada zumuncin kana garin nan ne, yana Sokoto ko yana wani waje, ka sada zumunci saboda me? Ka kyautata masa irin abun da yake buƙata. Wannan bautar da kuɗi yake yin ta. Duka ka zaɓa wa kanka ka dinga kashewa wadda irin kashe wanda baka kai kai ba don ka rasa wa'yancan abubuwan gaba ɗaya. Wannan kashewan naka to alkhairi ne. Sannan mutum ya zama ma irin darajar da Allah ya so ya ganka a duniya, in ka tara dukiyar ka zama kai mai tsoron Allah ne, zaka zama da wannan darajar. In kuma ka ƙi, ka dinga duk wanda ka gan shi da dukiya a da baya kafin ya tara ta, ya hana kansa abin da kai ka kasa hana kanka yanzu. Ba za ta taru ba in baka bi wannan matakin ba. Kuma ya hana kansa ne irin wasu buƙatu na fashion, sai ya hana kansa saboda bai kai yayi ba, shi ne suka taru. Kai kuma yanzu ba za ka iya ba, to ba za su taru ba. By the time wannan rayuwa ta fashion din sai ka daina ta, baka isa ka yi ta ba. Kun dai ga Najeriya ga yadda take. Najeriya shekara 20 yanzu wata Najeriya ce daban muke ciki. Almuru'a, mutunci. Daga ciki matsalar mu ta farko, wannan kaɗan daga cikin abun da ya kamata mutum ya sani, Allah ya wajabta ma ka nemi dukiya don ka sada wa'annan baututtuka a gare da shi, ka samu wannan daraja, ka zama mai daraja. Amma tunda mun san darajojinsu, mun san muhimmancinsu, ba wato wani ma in zaka zauna da shi zai baka fiye da kai abun da ka sani a kwakwalwarsa kawai. Amma in za mu nema, to ya za mu wannan abu?
A ƙasar nan ƙabila ɗaya ta ware, ita tafi jin kowa jin daɗin Najeriya. Ƙabila ce kuma duk Najeriya ta fi kowane ƙabila jin daɗin Najeriya, su ne Inyamurai, saboda kasuwanci suke yi. Kuma abin da zan faɗa yanzu na wanda addini ya tsara mana, to shi sun fi kowa ya riƙe shi a Najeriya, shine lokacin da duba sana'ar da ake samu, sana'ar da za ka yi ake ana samu a kanta. Ba wai ka tafi Enugu ko wani kana sai da carbi ba. Musulman wajen ƙwaya nawa ne? Kai da ƙiƙi ne, baka san wace sana'a ya kamata kai ba. Ƙwaƙwalwarka baka bata ta yi aikinta ba. Ka duba me ake samu, kar ka duba gadon gidanku, duba kawai me ake samu. Daman harkar neman kuɗi tawakkali ne, baka yi alkawari da kowa ba, haka zaka tusa kuɗin ka je ka sayo kaya, Allah zai maka sauran ayyuka. Amma ka ga mutum ya tafi wani wai yana sai da carbi, ai wannan dolensa sai ya rayu har ya bi duniya cikin talauci da shi da 'ya'yansa. Sai dai in a 'ya'yansa an san mai basira, sai ya gane cewa ubansa soko ne. Kun gane? To lokacin da ka zo ga kaya ka zuba, yanzu abin da ake so ka yi, kwanaki mun yi karatu guda biyu da kai, hanyoyin da dukiya ko ka neme ta ko ka yi wayancan maintaining din da duka sauran abubuwa za su watse. Mun yi karatun albarka, hanyar samunta da hanyar rasa ta. To wannan karatu ne na uku akan wancan, shine duka wayancan ka kiyaye. To ga wannan yanzu ga kwastomominka sun fara zuwa, me za ka yi? Shine rabdul alaka, building relationship, shine building rapport, alaka mai kyau tsakaninka da wanda zai saya, ka masa kyakkyawan alaka. Wannan shine Inyamurai suka gabaci kowa a Najeriya. Lokacin da zai zo zai sai kaya a wajenka, ka zo zaka sai kaya a wajensa, mu'amalar da zai maka yadda ka san haifansa kai. Saboda ruwa na fiye wata na ₦10 in ya sha a wajenka ya samu kuɗi. Saboda haka kai ka cancanci ya maka duk abin da yake maka. Idan ya hau mashin, to ai kuɗin a wajenka aka samu. Saboda haka ka cancanci a daraja ka. Saboda haka a tsari na addini, musulmi baya buƙatar sai ya je wani ya koya masa. Qur'ani ya koyar da mu wannan tintin. Shi addini abun da ya tsara mana, duk abun da za ka yi sunansa nema, neman kuma zai amfane ka, to za ka kafa kyakkyawan alaƙa da wannan. Domin Allah subhanahu wa ta'ala, surar da ya buɗe Qur'ani da ita, ita ce suratul Fatiha. Farko don kai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma sai wajenka muke neman taimako in dai muna so mu samu. Saboda haka wannan shine rabbul alaka. Yanzu fa yana so a ansa masa addu'arsa ce. Allah ya koyar da mu ga yadda za ku yi. Sai da aka fara yabon Allah, ya tirenantar da kai kafin ka kawo buƙatar ka yabe shi. Maro wannan siffa haka ɗan adam ma shi ma rayuwarsa haka da shi sa maroƙi yanzu in zai roƙe ka sai ya ce kai ɗan giwa ne, ɗan raƙumi ne kai, duk ka fi su daraja fa. Kai ne mai daraja a cikin halittun Allah karkaf. Allah bai wata halitta da ta kai ɗan adam ba, har ko mala'iku ne. Amma wai sai kai ne ɗan giwa, kai ne ɗan raƙumi, kai ne toron giwa, toro fa kuma na giwa. Babu abun da ya kai ka daraja, to da me za a haɗa ka? Sai dai Allah. A cikin halittun Allah kai ne kadai mai mataki na biyu a cikin halittunsa gaba ɗaya. Ko mala'iku ne ba su kai ɗan adam ba. Don su ma sun so a ba su mulkin duniya, Allah bai ba su bai ba ɗan adam. In an je lahiran ma ma'aikata ne akan mu, masu gadin mu ne. Saboda haka ɗan adam ba wani abun da zaka gwada da shi. Ka'idar tashbihi shine abun da zan shabba haka da shi sai ya zama shi wannan abun ya fi ka siffan da nake faɗa. Idan kyauta ne, wannan abun ya fi ka siffan kyauta, to shine na ɗaukaka ka. Amma mu maroƙan mu fa, gi wannan da suke faɗa, ita mahaukaciya ce a irin hankali irin naka, wawiya ce, dabba ce kuma a irin in an kalle ka. Saboda haka kaskantar da kai ake. Amma Allah shi ya gwada maka in za ka roƙe shi fara jinjina masa, shine alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai, maliki yawmiddin, wanda shi kana yanzu kana ta jinjina masa ne. Sannan kafin ka kawo bukatunka sai ce ihdinas siratal mustaqim, sai da ka jinjina masa, shine rabbil alaka. Haka kwastoman ka in ya zo, abinda ake so rabbil alaka, kyautata masa irin kyautata wanda ba sai ya fita neman kayan a wani waje ba, kawai karkab a wajen ka ne. Ku 'yan kasuwa ai kuna gani, Wani kwastoman zai shigo, bai yi niyan ya saya duka a wajenka ba, amma yanayin Fanta da ake sayo masa da Maltina da sauransu, sai ƙarshe kawai duk ya zubar da kuɗin a wajenka. To rabin alaƙa ɗin kenan, building relationship. Mu yan guidance and counseling, wato wanda suke kula da wato rayuwar mutane, su ɗora su akan in ba aka san matsala a gyara, ga yadda za ka gyara. To mu abin da muke ɗauke da shi shine, matuƙar mutum ya zo wajen ka neman shawarwari yadda za ka daidaita shi ko cikin wace damuwa yake, shine sai ka yi building relationship, sai ka kafa masa kyakkyawan alaƙa na tarbansa da girmama shi da kaza kaza da ba shi wajen zama, irin gwargwadon yadda zai gane cewa an girmama shi. Sannan a nan ne zai iya gaya maka duka damuwoyinsa. Kai ma kuma ɗan kasuwa haka kake, kana buƙatar in mai sayan kaya zo, kyautata masa da alaƙa. In wanda ya cancanci a saya masa Maltina ne, a saya masa. In wanda ya cancanci hada kaza, kowa da gwargwadonsa. Kai ɗan kasuwa, kwakwalwar kan nan tana ɗauke da abun da in dai mutum karatu kaɗai ya je, kwakwalwarsa ba ta isa ta da abun da kai kake ɗauka ba. Lokacin da na daɗe ban yi kasuwa ba, da na gama karatu na na dawo, wallahi da na zo ina buɗe shago na shiga, ga wannan, ga wannan, ga wannan, wai duk wannan kwakwalwar taka tana so kowa ka biya masa bukatansa a lokaci ɗaya. Wallahi rikicewa ne, na kasa, na birkice. Wanda in ka je wajen wani bai san A ba, idan su 20 ne duk zai san yadda zai yi da su. Kwakwalwar ɗan kasuwa ba irin kwakwalwar sauran mutane ba ne, yana kallon ka ne kawai, duk karatun ka kallon ka kawai yake. In dai game da rayuwa ne wannan, ilimin ka daban, amma sanin rayuwa ce kuma ni da kai kila ma Allah ya fi bani. Saboda haka ina ma yawan ganin cewa malamai su kiyaye, ɗalibai ƴan uwana ku kiyaye, a ajiye wannan girman kai. Kar ku zamanto sai ku kaɗai za ku ba mutum shawari, kuma a dinga ba ku. Ɓangare ne na rayuwa wannan, kowa ya da gwargwadon ni'imar da Allah ya masa, gwargwadon yadda ya fahimci rayuwa. Manzon Allah dai in basira ne, Allah a cikin mutane bai taɓa yin wanda ya kai shi ba, amma da kansa a game da al'amura na rayuwa sai yake cewa masa ta umarni da aya ta Qur'ani, Allah ya ce masa wa shawirhum fil amr. Kalmar shawari ta zo a cikin Qur'ani sau uku. Duk manzon Allah aka umarta ga yadda zai yi a cikin al'amura na rayuwa, aka ce masa wa shawirhum fil amr, sahabban ka duk abin da zaka yi ka nemi shawari. Saboda haka don kana malami ba za ka karɓi shawari ba, ba Allah a nan a wajen shawari kawai, to baka bi Allah ba. Don in dai za ka yi koyi da manzo Allah, to ga umarnin da aka bashi. Duk girman basiran sannan duk abin da zai yi shawarci sahabbai, ɓangare ne na rayuwa, ba fa ɓangaren ilimin addini ba ne, nan kan yafi su, amma ɓangaren rayuwa a to wannan kan kowa da gwargwadon baiwar da Allah ya masa. Wani kai ka fi kowa ilimi a duniya, game da rayuwa Allah ya bashi baiwar da ya fi ka sani. Saboda haka kuskure ne wai don kai kana ga kayi karatu ka ɗauka cewa wato kai sai dai ka ba mutum shawari, ba za a baka ba. Komai ka sani, ka samu matsala a rayuwarka ta duniya. Wannan bautar da aka umarci manzon Allah kuma ya yi ta, to kai ka kasa yin ta. Kuskurenka na farko. Kuma ilimi yake sa wannan girman kai din. Kun gane? Saboda haka ya ce don ku sani haka Allah ya tsara tintini, kuma ya gaya mana. In ka ga kissa a cikin Qur'ani, ba an yi kissan don shi wanda aka yi kissan a kansa ba ne, kai da kake sauraro yanzu don kai ne, kai ma rayuwarka ta tafiya irin salon irin wannan kissan. Wataran Allah da kansa yake cewa a cikin Suratul Anbiya, ya ce wa zannuni in zahaba mugadiba. Zannun ya tafi yana cikin fushi. Fa zanna allan naqdir alaihi, sai yake tunanin kaman abubuwa sun kure ma, ba za mu iya kawo masa agaji ba, mu da iko. Fanada fi zulumati, sai aka kira shi a cikin duhu. Allah ilaha illallah, illa Allah ilaha illa anta. Ana ce masa la ilaha illa anta subhanaka, kai Allah babu wani Allah sai kai. Yanzu nan yana building relationship ne don bukatarsa ta biya, sai ya fara da wato shi yake faɗa, sai ya fara da kafa kyakkyawan alaƙa tsakaninsa da Allah ta ladabi na kalmomi, ladabi na gabaɓuwa, ta yadda shi kuma daga ya buƙaci Allah ya kawo masa agaji, zai kawo masa. Shikenan sai ya ce subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, inni kuntu mina zalimin, lalle na kasance ni na saba maka tinti. To da yayi wa Allah haka, tunda yayi kyakkyawan alaƙa, Shikenan, Allah sai ce fastajabna lahu, sai muka karɓa masa addu'arsa, abun da yake nema sai muka bashi. Wannan ana gwada musulmi duk wani abun da ranka yake so, duk wani abun da rai yake so, in dai za ka yi shi, to fara kafa kyakkyawan alaƙa, sai ka samu wannan abu. Ko Allah shi ma baya biya maka buƙata sai ka kafa kyakkyawan alaƙa da shi. Shi yasa wanda Allah ya fi karɓan addu'arsa da wuri shine wanda ya masa alaƙa mafi girma, mafi kyau. Shi yasa annabi shi doka ne addu'arsa Allah ya riga ya ajiye wa kansa, in dai annabi ya yi sai an karɓa. Saboda me? Ya fi kowa iya alaƙa da Allah, alaƙa tsakaninsa da Allah ta riga ta kafu. Saboda haka ku sani, ko za ka yi addu'a sai ka yi kyakkyawa, ka yi building relationship. To ai ɗan adam duk abin da kake nema wajensa, fara building relationship. Don abin da aka koya maka a Qur'ani kenan, duk abin da kake nema kafa kyakkyawan alaƙa tukunna. Shine Inyamurai duk wanda ya zo shagon su, su kyautata masa fiye da yadda ku kuke. Da yawa ma zai ce ai gara wajen Inyamuran ya fi sauƙi. Ba kuma haka ba ne, alaƙa ce kawai ta jawo wannan. Wallahi kana ji kana gani sai a wuce kai, in ba Fulatani ne kai, ba Fulatana ta wuce ka, ko ya wuce kai ya rabu da kai ya je wajen wanda ba dangi iya ba na babu ma na yanki, saboda rashin kyakkyawan alaƙa. Kuma kai ne aka koya maka a littafinka cewa duk abin da kake nema fara building relationship. Yace fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi, sai muka karɓa masa kuma muka tsirar da shi daga bakin cikin da yake ciki. Wa kazalika nunjil mu'minin, haka muke cire mu'minai duk abin da suka shiga, in dai suka kafa kyakkyawan alaka, to za mu cire su a cikin duk abin da suke ciki na musiba. Wannan kenan. Haka kuma ya ce wa Zakariya, haka annabi Zakariya, iznada rabbahu, lokacin da ya roƙi ubangijinsa ya karɓa masa, amma Allah bai karɓa masa ba sai da ya yi building relationship, sai da ya kafa kyakkyawan alaka. Ya ce rabbi la tazarni farda. A lokacin annabi Zakariya yana neman ya aihu. Saboda haka duk wanda bai samu ɗa ba, ga yadda ake samun ɗa: kafa kyakkyawan alaƙa ta furucinka da Allah, wato ka wasa shi. Ana gwada maka cewa in ma kes na ɗa ne baka da shi, to ga yadda annabi Zakariya ya yi kuma ya samu. Sai yake cewa rabbi la tazarni farda, ya Allah kar ka bani ni kaɗai ban da wanda zai gaje ni, wa anta khairul warisina. To ga inda ya kafa kyakkyawan alaƙa: kai fa kai ne mafi alkhairin duk wani wanda zai gaji komi, amma dai kar ka bar ni haka ban da ɗa. Me ya faru? Sai Allah ya ce fastajabna lahu, shi ma sai muka karɓa masa saboda ya kafa building relation. Ballantana dan adam, Allah da kansa ga yadda ya tsara sai kayi zai biya maka buƙata, bare dan adam. Wa habna lahu Yahya, da yayi sai muka bashi annabi Yahaya, ya haifi annabi Yahaya lokacin da shekarun sun kai har yana ga ba zai iya samun ɗa ba, amma da ya gane ga hanyar samun ɗan sai ya bi, ya kafa kyakkyawan alaka da Allah ta furuci, sannan kuma sai Allah ya bashi annabi Yahaya. Wa aslahana lahu zauja, iyalansa duk sai muka mai da su mutanen kirki. Saboda haka a wannan in muka zo za mu yi kasuwa, mu kula da wannan, mu dinga kyautata wa waɗanda suka zo sayan kaya. Duk halin da ka tsinci kanka da rayuwa mai kyau ɗin nan, duk wajen su kake samun kuɗin. Asali da baka shigo wannan kasuwar ba, kuɗin da suke hannunka sun kai ka yi wannan rayuwa mai daɗin da taimakawa mutane da rayuwar da kake da rayuwa mai kyau da kai da iyalanka. Iya ɗan wannan jarin da ka shiga da shi tun farko, wannan kwastomomin ai a wajen su ne, sun cancanci ka musu wannan alaƙar don ka ci gaba da samun abin da yake hannunsu. Sai da haka ake samu, in ba haka ba ka dinga rabuwa rabuwa da kwastomomi kenan. Mutum nawa ne suka karye akan haka? Ba su da alaƙa mai kyau. Yaron da suka sallama sai ya kyautata alaƙar ta fita ka, shikenan kai sai ka kare. Haka ne. Don haka in dai kana so harkar ka ta ci gaba, sai ya ce to lalle waɗannan su ne sources of development in business. Hanyar haɓakan harkar kasuwanci kenan shine building relationship, sai ka kafa kyakkyawan alaƙa tsakaninka da masayanka. Sannan kuma a financial resources, za ka je ka nemi kuɗin da za ka yi wannan sana'ar da su. Kar kuma ka je ka tinkari sana'ar da kuɗinka ba su kai wannan ba, nan ma da ƙiƙi ne kai. A'a, sana'ar da za ka yi Ta zama kuɗin irin wannan. Kar ka je ka shiga harkar ɗanyen man fetur kuma kwata-kwata miliyan 1 ne a hannunka. Kaga lalacewa kawai za ta yi. Akwai wani ya min magana, wai zai zo ya yi kasuwanci, matansa biyu, ‘ya'yansa wajen 10. Na ce, ya kai miliyan 5 kake da shi? Tunda na san talaka ne. Sai ya ce a'a. Na ce huɗu fa? Muna gangarowa, muna gangarowa, ƙarshe dai ce 300,000 ne da shi. Sai na ce, to kaga wannan kuɗin, wata 6 ba za ka samu 300,000 a tare da kai ba. Saboda shi ɗan ƙauye ne, ɗan ƙauye kuma ya iya maintaining, ya daman ya saba rayuwa na me da hankali akan lafiyarsa. Ka dinga duk abubuwan da ku kuke kashe kuɗi, shi zai ta yi da lafiyarsa ne, sai abun da kuɗin dole sai sun shigo. Saboda da rayuwa ai, in ba mu manta ba, shekara 30, 20 da ya wuce, ai da rayuwa a kashi 80 zuwa 90 ai akan lafiya ne. Yanzu sun dawo kan kuɗi. Shi yasa talaka yake ta shan wahala, saboda rayuwar duk tana ta dawa kan kuɗi. Kana da shi ne kai talaka, to dole jarinka in bai kai ya ɗau wannan rayuwar ba, kuɗin da kake samu, tunda komi kuɗi ne, to kaga kenan jarinka sai kare. Saboda haka sai sana'ar da za ka yi duba, wato jarinka ya kai kai irinta. In bai kai ba, nemi wanda jarinka ya kai. In ba haka ba, wannan kuɗin zai ƙare. In kuɗin ya ƙare, kai kai sanadi, iyalanka za su faɗa cikin wahala, kai ka musu sanadi. Ba su da wani wanda ya cutar da su sama da kai. Duk abin da ya zo ya gagara, har bautar da za ka yi wa Allah, kai kai sanadi. Sannan kuma akwai human resources, mutanen da za ka saida musu, duba gani irin wannan kayan wannan mutanen suna bukatansa. Ka zamo kana barin kwakwalwanka ta aiki. Me kake kawowa kawo mutane irin wanda ransu yake so ne, ko kuma Onitsha kake zuwa kana sai da sarbi? Eh, kaga baka kai irin kayan da ake so a wannan wajen ba. Ai wanda ya kai cross ya a can, ai zai fika kuɗi ai, ko ba haka ba? Saboda haka ka dinga barin kwakwalwanka ta yi aiki don ka ci ka zama mai daraja din yadda Allah yake so ka rayu mai daraja a duniya. Ka dinga kawo abun da jama'a shi suka fi so, kamar da yadda 'yan kasuwa suke, in ya duba ya duba, sai ya fara tuno kwastomansa, kai wannan abu za su zai ja hankalin su. To wannan shine basira. Sannan market research, kana bincike yanzu wani abu ne ake harkansa, wani abu ne kasuwa take so, wani abu ne ya kamata zai fi gudu a wannan kasuwa. Kafin ka shiga fa ake so ka yi wannan tsare-tsare, ba unexpected kawai na zo na faɗa ba don na ga wani ya yi kuɗi. Ai duk wani abun da ka sani, in dai na nema ne, ba abun da ba a yi kuɗi a kansa. Amma kai din kuɗinka a nan yake, yanayin yadda wani ya zo ya kuɗi a wannan layin, kai kuma a irin wannan yanayin zaka zo, ko wani yanayi wanda ba za ka yi kuɗin ba. Saboda haka kai ma duba tsarin yadda zaka fito zaka yi. Ko kashi kake sai da, akwai wanda suka yi kuɗi a kashi ai, sai da kashi. Ka je Kano ka gani, buhu buhu za a zubar, su baza shi da manjagara ya bushe, a zo a dunkule shi, a dura buhu buhu, masu gona su zo su yi ta saya. Tun daga wannan sai ga mutum tun yana ɗauka a amalanke zai dawo ya sayi mota, ta zo tana jiran, sai ya zama ya je ya buɗe wasu abubuwa na neman kuɗi, baka san cewa a nan ne capital ɗinsa ya samu ba. Ba abun da ba a yin kuɗi yayi. Amma kar ka ga wai wane yayi kuɗi ka ce wai shikenan kai ma ka tafi. A'a, sai haka ne su ka duba yanayinka, ka duba a'a kila wata dama kake da shi. Akwai wani dan uwanka kamfani yake da shi na me, wato na fulawa. Kai kuma kaga wani abokinka can fetur yake saidawa yayi kuɗi, sai kake so ka ɗauki kanka ga inda hanya za ta fi maka sauƙi wajen dan uwanka zai taimake ka yanzu kai kuɗi. Saboda haka kula da kanka zaka dinga yi da yanayin tsarinka, ba wai duk abin da wancan yayi kuɗi wai kai ma sai ka biyo layin ba. Muna yawan samun wannan matsalar. Wato wani yayi kuɗi, bari in shiga nema, wancan ba sai ya zo, wancan ba, duk ku kare a waje ɗaya. Yanzu ku duba ku gani, mu ai mun tare kasuwar mu yanzu ta gado ne kawai, dan uwana na yi, nima ita zan kama. Ka duba ka ga a harkan gini da harkan kayan mota, kun san nawa ake samu? Duk abin da kuke sai da wannan wancan abun ya fi shi riba da kuɗi. Don Allah yau in za a gina wannan masallaci, za a sayi rodi, ba yadda ka iya, dole wajen waɗanda ba su ya kamata ka saya a wajen su ba. Saboda me? Mun tare a layi ne kawai, inda ƴan uwanmu suke nan muke, ba mu da wayo wai Wai mu ba mu da wayon da za mu iya kirkiro wani abu, sai abun da kawai ƴan uwanmu suke yi shine za mu yi. Su kuma ba ruwansu da wannan. Menene gari yake bukata kuma babu masu harkar sosai a kai? Yau ka kaddara kai ne musulmi, dealer ne kai, rodi kake saidawa kawai. Duk wani masallaci fa yanzu za a yi shi dole ba wajen, amma yau kai ne, ai baka da wani competition sosai a kai. Yanzu na kafin jama'a su ankara ma ka tafi. Amma mu mun mai da kasuwar mu ta gado, sai abin da ƴan uwana kawai suke. Saboda haka technology, zamuna suna canzawa. Saboda haka in zamani ya canza, kullum dinga duba abin da zai sassauta kashe kuɗinka ta wajen amfani da na'urori irin na wannan zamani. Customers feedback, ko yaushe bayan kana tare da customer, dinga sauraron me suke faɗa. A wannan wajen in baka sauraron me suke faɗa, duk abin da suka faɗa in hatsari ne a rayuwar kai, ƙoƙari kai suna cewa wani mai tsada ne, wani mai tsada, wani ya fi shi sauƙi, to wani fa yana so ya baka matsala. Wannan abun mai da shi into consideration. In ba haka ba zai baka matsala. In ka bari suka ci gaba da faɗan haka, baka san da salo yadda za su dawo suna yabon ka, kana kyautata, kai mai sauƙi ne, to fa sun samu wani ne ya musu wata hikima suna cewa shi mai sauƙi ne. Wannan hanya ne ta farko ta fara rabuwa da kai. In kuma suka rabu da kai, zaka kare rayuwar da da kake, zaka dawo baka yi. Wani bakin ciki, wani kwakwalwarsa ta tafi, daga nan sai cututtuka. Iyalanka da ana musu kyakkyawan kallo, yanzu wallahi sai ka gansu abun tausayi. Kaza fa gyara mutum take yi. Wallahi ka ga mutum ya yi haske, wallahi sai su daina cin ta, ga duk sun yi baƙaƙe, abun tausayi, kuma duk kai ka musu sababi. Innovation, ka dinga duba kullum kirkire-kirkire. Kar ka zauna a kullum waje ɗaya kawai. Kirkire-kirkire kullum, a track me zai dinga jawo hankalinsu. Wani sabon kaya ne ya fito, kullum a yi shi da kai, a fara ganin sa a wajenka. Saboda haka by the time sai ka ji suna cewa ai in dai new model ne, to a je wajen wani. Saboda kai kullum hankalinka me ne sabo wanda ba a ma gan shi ba, a gan shi a wajenka. To akwai mutane wanda su irin wannan sai ta nan zaka jawo su. In ka ƙi, to hanyar rabuwa da imaninka ya zo. Dalili, saboda duk da ɗawainiyar da kake iya ɗauka zaka kasa ɗauka. Ai wannan shi zai sababin imaninka ya canza. Tun da kana da gaskiya ka zama mara gaskiya, zai juyo ya zama kai ne mai cin bashin mutane, ka dinga ɓuya wa mutane. Ga maganan nan yanzu zan yi ta. Manya-manyan mafi girman matsalar da take karya mutane a nan arewacin Najeriya, mafi girma shine rashin tsarin kashe, rashin tsari wajen kashe kuɗi, rashin tsari a wajen kashe kuɗi. Kuɗin da kake kashewa baka kai ka kashe su ba, samun ka bai kai ba. Mafi girman abun da ya fi kome karya ɗan kasuwa a Najeriya ke ma'aikaci kuma ya zauna cikin wahala shine kashe wanda yake bai kai yayi ba. Ka kai a duk rana ka kashe 3,000? In baka kai ba, to ka tsaya ka yi lissafi, ka yi maintaining, ka gyara. Ƙosai da kake saya da safe bai zama dole ba, a je shi. Tuwo da naman nan na kullum daina, in ya yiwu a sati. Ka tsatsara, by the time zaka dawo kana ci. Amma in ka ce yanzu zaka ci, nan gaba kuma ƙosan ma ba zai yiwu ba. Ƙosai, cin ƙosai ɗin ma ba zai yiwu ba. Mafi girman abun da yake karya ɗan kasuwa, dukkan sabuba da suke karya ɗan kasuwa, mafi girman su shine wanda aka sani na zahiri: gobara ta cinye dukiyarka, asara, mota ko ta faɗi da kayanka a hanya, ko 'yan damfara, ko jinya. Duk irin wannan su ne asali na zahiri wanda kawai kowa ya tabbatar su ne. Amma yanzu mutum 10 za su karye, da ƙyar ka samu mutum biyu. Akwai ɗaya daga cikin wayannan abubuwan, rashin lissafi wajen hidimar kashewanka, baka kai ka yi wannan ba. Sutura, nemi irin daidanka, irin daidai samunka. Abincin da zaka ci, nema daidanka. Wannan hali da muke ciki, akwai abin da ban yi maganarsa ba, akwai government policy. To government policy na Najeriya shine government support. Mu ba namu ba support ba ne, namu ba support ba ne, ba gwamnati ne take supporting ɗinka ba, ita ce take karya ka. Idan yanzu dai kun sayi shinkafa 2,000 a yanzu, to baɗi yanzu in dai an ce maka 3,000, kai ma ka san ba za ka musa ba. Saboda haka in kai talaka ne, ka dinga komo da rayuwarka ta kakanninmu, shine mafi yawan rayuwarsu akan lafiya ne. Inda zan je gona ta da keke nake zuwa. Yanzu man fetur ɗina shine jini na ɗin nan. Ba keke napep nake hawa zuwa anguwanmu can Ya sunan samu naka can 300 ko 200, to 300 na zo, 300 kuma duk rana sai 600 ta fita a cikin aljihunka. 600 nan sau 10 6,000, 6,000 sau uku, wato a wata kenan 18,000. Wannan 18,000 ɗin da za ka sayi keke, to ta dinga koma cikin tuwon da za ka ci. 18,000 duk wata kake bada, da za ka buga su shekara zai baka a wata 10 fa 180,000. Sannan ga 10,000, 36,000, zai baka 200,000 da wani abu, sun kai su saya maka wani abu na abinci. To a nan ne sai kake karyewa, baka sani ba, baka kula da 'yan ƙananan abubuwa su ne. Ko baka kai yanzu keke napep na mai kuɗi ne, wanda zai hau keke napep yanzu mai kuɗi ne. 300 zuwa 400 zuwa dawowa 400 kullum, ka yi lissafi ka gani nawa nawa suke fita a cikin wannan shagon naka. Wannan 200,000 da wani abu, aƙalla ma a ce wasu kayan ka zuba a shagonka. To iya su ne abincin da za a ci ba, cefenen da za a yi, meye ne bai karuwa kai? Akwai wani abu ƙwaya ɗaya mai sauƙi a yanzu? Saboda haka ya ce decrease cash flow. Lalle kuwa in baka sani baka sani, kashewanka shi yake sababin rage samun kuɗi su zauna ga su a hannunka. Anytime za a ganka da kuɗi, to kashewanka shi yake jawo a rasa ka da su. Ya ce when a business, wannan masana harkar tattalin arziki na duniya su suka yi wannan magana. Ya ce when a business overspend, lalle a duk lokacin da kake kasuwa sai kana overspend, kana kashewa sama da yadda kai ya kamata a ce ka kashe, to fa kana tattare da dukkan riskan irin wayannan matsaloli. It can lead to a negative cash flow situation. Lalle kana tattare da ka zama kana samun ƙarancin kuɗi a hannunka, kana daddade da ka fara cikin wannan halin. Increase debt, wannan kashewar naka shi zai sa bashi yawa a kanka, bashin da ba za ka iya biya ba sai ka je wajen Allah da shi. Don Allah kaddara mai ilimi ne kai, duk garin nan kafi kowa ilimi, kana ta cin, kana ta kashe wanda baka kai kai ba, shi zai sababi bashi yayi yawa a kanka wanda ba za ka iya biya ba. Aka tafi lahira, babanka ma fa in ka je lahira halin tashin hankali ba zai yafe ma laifi ƙwaya ɗaya da yake tsakanin ko mahaifinka. To sai a ce wane yana bin ka bashi, sai a ibi ladanka a bashi. Wane yana bin ka, a ibi ladanka a bashi. Don Allah ilimin ka ya amfani? Domin in za a yi ta ɗiba, inda za a tafi, za ka tafi wuta ne. Ilimin ya yi amfani? To abin da yake ta faruwa yanzu ke. Saboda haka in dai har za ka kashe fiye da yadda wato kai ɗin kake, to abin da zai faru da kai kenan, kuma dole zai faru da kai. Saboda haka kar ka yi tsammanin iya yawan nafiloli kullum ga ka da Qur'ani a hannunka ko ka haddace Qur'ani shi ne kaɗai. Don kai ka san ka sani cewa dole. Saboda haka lokaci ya yi, amma daga satin nan insha Allah sai na sake dawowa kuma hutu, amma ba zai daɗe ba. Zan taƙaita shi a nan sai wataran wani lokacin Allah ya haɗa mu. Kafin na rufe, ga ayar da Allah ya faɗi duk mai wannan siffan kuma mu ne. Allah ya ce wala tu'tu sufaha amwalahum, kada ku ba wa wawaye dukiyoyin nasu ne, nasu ne. An mutu ne aka bar maka yaro, ga dukiyar tasa ta kila miliyan 100 ne, kar ka bashi saboda yaro ne mahaukaci, kada ka bashi. Don Allah a fahimtar mu ina so in ji ra'ayoyinku, me yasa ba za a bashi ba? Hankali bai zo masa ba. In hankali bai zo masa ba, in aka bashi me zai faru? Kashe su a shiririta ko? To ai abin da muke yi kenan. Saboda haka daga cikin Qur'ani mu wawaye ne. Wanda baya yin hakan ne kadai Qur'ani bai nufe shi, bai kira shi wawa ba. Amma matuƙar haka kake kana kashewa fiye da yadda ya kamata, to kai wawa ne a wajen Qur'ani, haka ya faɗe ka. Ko ka ki ko ka so, wawa ne kai, saboda kana rayuwar da baka kai kai ba. Ai wawan ma an bashi dama zai tara kashewa ne a banza. Ai ba zai kula waye shi ba, yayi yadda za su haɓaka, sai yana yin bin hanyoyin da za su lalace ne.
To kai ma hanyoyin da za su lalace kake ai, wawan ne kai ai. Wala tutu sufaha amwalakum, kada ku ba su dukiyoyinku su wawaye nan, ku bari sai sun girma, wato sun yi hankali, sun zama yanzu ba wawaye ba ne. To kenan komin hankalinka, komin yawan 'ya'yanka, in dai baka kula me kashewa na, me ne gwargwadon samuna, me ƙarfin jari na, baka kula da wannan har ka tsara don ka ci gaba da zama da iyalanka su ci abinci ba sai sun je sun roƙi wani ba. Wallahi inda kun san yadda talauci take taka rawa wajen hallaka rayuwar mutum da ma ba a haife shi ba, wallahi da kun yi mamaki irin abubuwan da muke gani a Kano. Wasu 'yan mata a ƙofar ɗaki na tun ina can suke wucewa, adda da kanwa, adda da kanwa, su uku, baban su gadi yake, kyawawa, amma wallahi duk sun zama karuwai saboda ba zai iya ɗaukan nauyin abincin da za su ci ba. Mace koyaushe ita tana rayuwa ne bisa ɗaukaka, ba ta son ƙasƙanci. Namiji ma yana iya rayuwa cikin ƙasƙanci, mace ba ta so. Ba ta so a ganta a ƙasƙanci, ba ta son ƙasƙanci, ta tsani ƙasƙanci. Ba ta da sisi kuma ba a ma turo ta ta rayu da kanta ba, ta nema wa kanta rayuwa a ƙarƙashin wani ne, amma ba ta son ƙasƙanci ko kaɗan. Saboda haka abun da namiji zai iya jurewa na yunwa, na ƙasƙanci, ita mace in ta faɗa to fa akwai waɗanda suke son ta, mafi yawan su ba da alkhairi suke son ta ba. In za ta fara kai musu, ɗora musu ɗawainiyan da kai mahaifi kai ne za ka ɗauka, ka kasa ɗauka, to fa za ta ba su dama su ɗauka. In kuma suka ɗauka, to za su lalata ta. Wallahi adda da kanwa, adda da kanwa, akwai wani gida kusa da ni, ɗaki na, ana sai da tuwo kullum da safe, haka zaka gansu su uku za su je su saya su ci. Da rana kuma haka za su zo, wallahi da daddare ma haka. Samarin su kuma suke ba su kuɗin, baban bai da kuɗin da zai iya riƙe su. Idan baka mai da hankali ba, to yanzu dai a ƙarshen magana, ku yi haƙuri, abubuwan da na tsaro suna da yawa, amma zan taƙaita daga wannan. Masana harkar rayuwar ɗan adam suka ce koyaushe fa mutum ya kula da wayannan abubuwa. Akwai self actualization. Mutum yana so in ya samu dama to ya yi suna, ya zama harkar kasuwancinsa ya fi kowa. Duk wani wanda yake kasuwa ko yake wani abu, ko sarauta ne ko mene ne, ya fi so ya ga ya fi kowa. Haka ne? Bayan ya samu wannan, sai ku ga ya dawo yana neman esteem needs, shine wato yana da daraja. Wato in ya samu wancan, to shine ya kai ƙololuwa. Da in bai samu wancan fa, to abun da yake so akalla in bai samu wancan ya fi kowa sanuwa a Adamawa ko a Najeriya ko a duniya ba. Ai yanzu abun da Dangote yake nema kenan, ya fi shi suna. Yanzu suna ake magana, ba dai abun da zai ci ba ko kuma wani abu. To in baka samu wancan ba, to yanzu sai ka dawo kana buƙatan ya zama kana da daraja. In baka samu wannan, in wannan ma darajar bata yiwu ba, kana dai buƙatan ya zama kana da masoya tun daga ƴan uwa, abokanai da kaza kaza. In wannan ma bai samu ba, to ana buƙatan safe and security, to zaman lafiya. Saboda sai da shi duk wata ni'ima take iya ciwuwa. Kowace ni'ima ce in dai a duniya ne, babu zaman lafiya ba ta ciwuwa, ko ta ilimi ne ko ta mene ko kuɗi ne. Bayan ka samu wannan, to na ƙarshe shi kuma in babu shi mutuwa ake, ɗan adam ba zai rayu ba. Duk wata halitta kuma babu wannan ba za ta rayu ba. Shine physiological needs, shine buƙatu na dole. Shine akwai food, abinci, water, ruwa, shelter, a samu iska, sleep, a samu bacci, don in babu shi haukacewa za ka yi. Shi kuma hankali ana ɗaukansa matsayin rai yake. Shi yasa da za ka daki mutum a kayansa ya haukace, a shari'ar musulunci diyan mutum za ka ba da don ka kashe mutum, saboda in ba hankalin ba mutum. To yanzu halin da muke ciki shine duk wayancan wanda da wasu ma suna kan mataki na biyar na self actualization, wallahi wasu sun sauko yanzu sun dawo physiological need, abun da za a ci. Ba a kuma tsaya ba fa, kar ka yi tsammanin an tsaya. In tunaninka ya baka cewa matsala ta ƙare, to ka ɓata hanya. Ba ta ƙare ba, ninkawa take. Samun ka fa ƙaruwa yake. To kenan in dai samun ka ba ƙaruwa yake ba, iyalankan nan fa tuwon da suke ci, in dai matsalan za ta ƙaru, za su iya cin tuwo? In suka kasa ci, sai su mutu. Wallahi in 'ya'ya mata ne, wallahi tallahi lalacewa za su yi, za su je su kama zinace zinace don ba za su yadda ba. In 'ya'yanka maza ne kuma, to lalle za a same su a 'yan shila.
Kai ma ba za ka yi alfahari da su, ballantana manzon Allah. Kaga da ma baka haife su ba kenan. To ya ku bayan Allah, inda muka dosa yanzu ke. Dole dole in dai kana so imanin ka ya tabbata, irin wayannan matsalolin suka maka yawa, yanzu yanzu nan sai a jika da hawan jini, yanzu yanzu a jika paralyze, waye waye. Inda fa muka dosa kenan yanzu. Yanzu yan kasuwa wadda in a da mutum 10 ne za su karye, yanzu ai 30 ne ko 50 ko? To kullum to gaba kuma ba haka bane. Wanda da yanzu asirinsu bai zo kan physiological need ba, yanzu nan gaba su ne za su dawo. Don na farko kan an gama da su, an rayuwar samun su bai kai ya ba su wanda za su ci da su da iyalansu. To na gaba kuma wanda ya dan fi su shi ma haka zai dawo. By the time ko mutumin kirki kake, mai gaskiya ne, baka ƙarya, sai kaga ka zo kana ƙarya. Kai baka so a zuciyarka ka roƙi wani, sai kaga ka zo kana roƙo. Wancan zuwa na ga wani, wallahi dan kasuwa ne, mutumin kirki, tare da shi muke karatu a ran kullum, ya tashi yana roƙo, yana wallahi daga ganinsa bai saba ba, kuma dole ce ta sa shi. Yanzu ana iya rayuwa da neman taimako ne? To shi ma kun ga ba zai yiwu ba ko? To by the time me zai faru? Dole ka sai ka zama mara gaskiya. Talauci ta taka rawa ko ba ita ba? Saboda haka yanzu mu sani muna da babban matsala a gare mu, ita ce talauci. Na wannan hali da muka shiga na tsadar rayuwar da ba a san yaushe zai tsaya ba. Bayan ka yi ta biyar da roƙon Allah, in kana so imanin ka ya zauna a jikinka, lalle ka dinga kula, ka dinga yawan matsawa koma kan lafiyarka, yadda dai kakanninmu suka yi, suka fi mu lafiya, saboda da lafiyan suke aiki, noma suke zuwa su yi da kansu, taki shanunmu suke kashi, gona in zan je keke ta nake hawa, tafiya in ba wani waje bane in taka da kafa. Amma yanzu za ka hau keke na ka je can, ka je can, duka cikin wannan kuɗin shagon da kake samu a ciki ne. Saboda haka in dai kana so imanin ka ya zauna, har ka ji ka kana ma iya karatun Qur'ani, wannan wa'azin ma ba za ka iya zuwa ba, don malami yana magana kai ba shi bane a gaban ka, babu abinci a gidanka, yaushe za ka saurari wa'azi? Karshe yaushe za ka saurari maganan wai wani ya ce maka ji tsoron Allah? Ta ina? Wani ba zai iya haƙuri ba, yanzu zaka ji shi ya fara fashi, ya fara kaza kaza. Wani kuma bakin ciki ya ta damunsa, wanda shi yana tsoron Allah baya son irin wayannan abubuwan, shikenan ƙarshe sai cuta ta kama shi na paralyze, hawan jini, ɓacin rai, duk shi yake jawo wayannan heart attack a ƙarshe. Inda muka dosa kenan ya ku bayan Allah. Haka yake faruwa a Najeriya, ba fata fa nake mana ba, amma abin da yake faruwa kenan. Matsala kuma bata tsaya ba, gaba fa take ƙarawa. Saboda haka kar ka yi wa kanka sababin faɗawan iyalanka cikin wahala, cikin ƙasƙanci. Mu dinga kula su meye ne gwargwadon samu na, ka yawa ka zai ka mai da hankali, ka duba ka ga nawa kake kashewa ma tukunna kullum. In dai kana so imanin ka ya zauna, har a zo ana karatu ga ka kana zaune, ka ji ka cikin farin ciki, to ka in dai kana so ka tabbata da wannan farin cikin da kai da iyalanka, to ka dinga lissafa nawa kake samu, nawa kake kashewa. In kuma ba haka ba, to lalle Qur'ani yace wala tutu sufaha amwalahum, kai ma baka cancanci a bar maka da dukiya ba, don wannan wawan dai ana nufi zai ta kashewa ne ba lissafi ba tsari, har yanayin kashewansa ya haifar da wannan kuɗin da aka bar masa komai yawan su lalace. Wata ran ina Zaria, malami na wani ya zo ya gaishe shi, sai ya wuce, ce kaga wannan? Na ce eh. Ce babansa kazamin mai kuɗi ne na tashin hankali, ya bar dukiya ta fitan hankali wadda ba a ma iya sanin yawanta ba. To inda baban ya yi kuskure shine kuskuren da muke ta yi yanzu, shine ba ma jajurtar da 'ya'yanmu. Ɗana yana makaranta, yana primary, ni nake biya masa, ya tafi secondary, ni nake biya masa, yana university ma haka, kuma ga wani a nazari, shi ma ni nake biya masa. Shi sa galibin mu 'yan arewa ba ma tsufa da kuɗi, ko muna da su ba ma tsufa, saboda ba ma mai da 'ya'yanmu jarumai. Ai daga lokacin da ya kai ka ɗora shi kan sana'ar nan, to ɗora shi. In a shagon ka ne saboda kana da ƙarfi, to yana shagon naka, sa masa sallama. Sallaman nan asusu zaka masa, kullum ya zo ga hakkinsa, saboda kada ya zama duran da kai ka kare shi ma ya shiga uku. Ga hakkinsa, hakkinsa nan sai ka ce masa wannan shine asusunka, kullum in ka zo ga kuɗin da nake biya maka, by the time nake biyan ka, by the time kuɗin makarantanka a ciki nake maka. Saboda me? Ba fa ka ƙi shi bane, jaruntar da shi kake so yayi. A ciki nake biya maka, ɗinkin da nake maka duka a ciki ne. Saboda haka ga iya kuɗinka, kullum zan sallame ka. Kana gwada masa nasa shine nasa, kar ya dogara da naka.
To in dai bai dogara da kai kai haife shi ba, kuɗin kama bai dogara da su ba, ta ya zai je dogara da na wani har ya ƙwace wayarsa? Naka ma baka gwada ba. A so, Musulunci bai yadda ba ɗanka ya dogara da dukiyarka. Daga ya balaga, daman ka masa training, ya kama neman nasa ne. In kuma kai mai kuɗi ne, maimakon ka je ka ɗauko wasu, sashi shi ma, amma ka dinga sallamansa kawai, shi ma yanzu ma'aikaci ne. Wannan kuma mu ne kaɗai 'yan arewa ba ma wannan, amma duk ƙabilun da suke Najeriya, in suna da wani wajen neman kuɗi, to 'ya'yansu ma suna zuwa a matsayin ma'aikata ne. Saboda haka ko yayi wani abu, shi ma za a iya hukunta shi, manajan nan ya fi shi iko da wajen. Amma mu a arewacin Najeriya, mu ba haka muke yi ba. Dan uwana ko ɗana ya fi wannan da ɗauko shi a matsayin ma'aikaci, kuma yana da gaskiya. Ita kasuwa gaskiya kaɗai take so, ko kuma harkar nema ba jini yake buƙata ba, iya gaskiya kawai yake so. To a nan ne muke sangarta da yayanmu, suke kwacen waya, suke kaza kaza. Inda za ka zaga kudu karkaf, ba za ka je ka samu wata majalisa da yara da ba su kai shekara 20 wai ga su temple suke da shi na shaye-shayen wiwi ko giya ko wani abu ba. Tare da cewa fa in yaro ya balaga, ya gama, ya zama mai hankali, shan giyan su a wajen su halal ne. Amma kafin ya yi wannan hankalin, babu temple da zaka samu a kudu wa yaro under 20 years wai. Amma mu ka je ka gani mana, 14 years akwai wayan da na gani, in an ce ma 13 years ne, duk zaka samu wiwi suke sha. Kuma kai ba kai ka koya masa ba. Ai rashin ɗora shi akan ya dogara da kansa, kar ya dogara da kayan wani, kar ka ɗora, kar ka bar shi ya rayu da lalatattu. Yanzu environment ya ɓaci, babu shi. Environment na da ne, ko ɗanka ya fita waje ba damuwa, ba damuwa. Ma yanzu kar ka ba ɗanka lokacin da zai iya zama a anguwa ma tukunna. In dai zai yi aboki, to a makaranta ne. In ya gama yana tasowa ya yi. A yanzu iya zallan karatu shi ma ba zai fitar da kai ba. Ka gama karatu, in ka zo ba sana'a, za ka lalace, za ka koma satan waya, saboda dole sai ka rayu. Yara kuma yanzu matasa ba sa son kaskanci. Wannan yar wayan dai babban suna so riƙe ta, dole dole suka wajabta wa kansu sai su riƙe. Yan mata ma in baka zo da wannan wayan ba da dan wanka da sauransu, to don irin wayannan duk su ne hanyoyi da suke jawo matasa dole sai sun lalace. Environment babu shi. Wannan environment din ba namu ba ne, environment ne na Turawa. Turawan kuma sun fi mu tsari. Saboda haka zan takaita a nan insha Allah. In Allah ya kai mu gaba, ko rabin abun da na tsaro ban yi ba saboda lokaci, zan haƙura. Insha Allah lokacin da zan zo abun da sai in ci gaba a kan wannan littafi da muke, wanda shi ma karatu ne mai muhimmancin gaske. Alhamdulillahi rabbil alamin.